Ruwa biyu, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk ɗa na gari burin shi ya faranta wa iyayen shi da sauran mutanen gari. Don haka ga shaddar nan ka ɗauka ka je ka ganta, sannan ga jakar can na kayan kwalliya ce. Please and please kar ka kunyata mu a gaban baban Atiku, don Allah ka je lafiya ka dawo lafiya, muna jiran sakamako mai kyau. Gyaɗa kan shi cikin nutsuwa yana cizon lips ɗin shi. Tabbas sai ya ci kutumar ƙaniyar yarinyar da ake bashi sallahun ya gaida ta. Tana gama gaya mishi haka ta ficewar ta, dan akwai wani key a hannunta. Idan ya tashi zai ja mata ƙofar ta ne yayi tafiyar shi. Tana tafiya ya miƙe tare da fitowa tsakar gidan, ya ji ana kuskus a sashin Hajiya kamar ba zai magana ba. Kawai ya leƙa domin sun saba cin mutuncin juna. Yana shiga ya kalli Hassana da Musa suna musu a kan shi. Bai damu ba ya shiga ɗakin da ya ji ana gulmar da ke wando ta baya take. Ai Hajiya, ina gaya miki ba ya ce baya son Hassana ba. To wallahi yar gidan Iro marigayi za a kwaso miki. A jikan da yake cin alwashin sai yar gidan gwamna zai auro miki, domin Sidira ba budurwa ba ce, yarinya ce karama. Ke Hinde, ba dai Sidira wacce take hannun Lantana ba? Wallahi zan koci mutuncin Ma'aruf, ni zai wa bakin ciki. Ai gware ya yi miki bakin cikin, mata baki san komai ba sai tsantsar mugunta. Wallahi ba don wancan mutumin yaron ki ne ba sai na karya miki kafarki. Ke kuma Hinde, maza ki tattara waɗancan girdawan na dawo haɗe da muka yi ido huɗu da su, sai na baki mamaki, munafukai kawai. Ba na son rashin kunya, ni kanwar ubanka ce, ta faɗa mishi cikin tsawa. Dalla ya min shiru, wallahi na zo na samu yaran sai na karya kafafuwansu tun da gidan ubana ne. Ya faɗa. To kwasashe, zuri'ar masu fitsari a tsaye, ɗan banza, jinin masu jan kunne, zan ci uban mangwafar ubanka, don haka fice min a ɗaki. Bol ya yi da wani jug wanda yake ɗauke da kunu, yana huci tare da kallon Hajiya ya ce mata, "Wallahi sai na karya kafarki munafukar mata, kamar yadda kuka raba ni da uwata, Allah sai na raba ki da naki ɗin." Ya juya tare da barin gurin su yana jin tsaki tunda ya shiga sashin sa mai ɗauke da ɗakuna biyu da kuma kicin, sai ɗan tsakar gida da baranda tare da kicin ɗin waje da kuma wani a cikin falon gidan, sai ɗan gurin wanki da wanke-wanke. Gidan zaman mace ɗaya ne, babu wani abu da za a ƙara bayan haka. Gidan ya yi kyau sosai domin na yaran da ake ji da su ne aka mishi. Tsaki yi tare da kaiwa bangon yana kuma jan Allah ya isa tsakanin shi da mutanen da suka raba shi da mahaifiyar shi. Don haka yayi wanka ya shirya tsaf, sai ɗaukar kamshi yake. Cikin izza ya kalli madubi ya ga yadda Allah ya zuba halittar shi, bai san lokacin da ya sake wani irin murmushi ba. Dan ya yi imani kaf Jigawa babu haɗaɗɗen gaye irin shi. Most on top population guy in Jigawa. Feni dofa shu kiran iran kamfanin Binti ya saka, takalmin da shaddar sun yi match. Wani sarka ya saka a hannun shi kamar kata, kayan ya saka agogon shi. Cikin kuzari irin ta jajirtaccen namiji yake tafiya tare da cillake ɗin motar shi sama yana cafkewa. Turis ya tsaya daidai lokacin da ta buɗe mishi zip ɗin rigarta. "Amin, sai yaushe zaka daina guduna? Yanzu duba fa ina haukar ka. Baka ciwo na, ina matuƙar ƙaunar ka." Takowa yi ba laifi ya ce a ran shi, kallon ta yi sama da ƙasa, yarinyar tana wuta. Kallon bobs ɗin ta yi wanda suka kasance kamar an hura balon. Sun leko daga kayan jikinta suna mishi wani blush. Finciko ta yi cikin natsuwa yana kallon fuskar ta. Kashe mata ido yayi sannan ya ce mata, "Gaskiya ba zan aure yar Hindatu ba. Da dai kin nemi mu yi shagali ne zan iya gayyatar ki ɗaki na, amma aure?" Haɗa bakinsa ta yi tare da saka hannu a ƙeyar shi yana ƙaunar shagali. Riƙe bayan ta yi tare da gyara mata tsayuwa, sannan ya rungume ta suka fara takawa, ba ta san inda yake kai ta ba har sai da ya dangana a cikin gidan. Ana gulmar Hajiya Uwani suka hango Amin rungume da mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma wannan yaron an yi kwasashe. Yar waye ka samu zaka lalata masa ita? Shine dan ka cika dan is. Tura Hasana yayi tare da takuwa gaban Hindatu ya ce mata, "Idan zan yi shagali da 'yan mata, yaran manyan nake nema, wacce ubanta zai ɓoye abin kunyar da ta yi don kare martabar, ba yar da babu wanda ya san inda dangin ubanta yake ba. Ke kuma na kuma kama ki." Shafa wure shi alaman babu abin da ba zai faru ba. Daga haka ya bar masa gidan. Ƙarshe gulmar da aka rufe kenan, daga hun sai hun, yar mai gulma ta yi ciki. Haɗeja, unguwar Gandun Sarki. Babban gida ne mai ɗauke da tarihi kuma mai ɗauke da mutane kusan 100 da wani abu, maza da mata, yara da manya. A taƙaice family house ne na su Alhaji Ma'aruf. Gidan sassa ne daban-daban. Gida ne da yake ɗauke da matan aure sama da 43, domin kowane sashen ba za ka raba shi da mata uku zuwa huɗu ba. Sashen Hallaru nan ne sashen babban yayansa Alhaji Ma'aruf, sai sashen Baba Mamman da sashen Baba Idi, sai sashen marigayi Kamilu wanda rikicin Jos ya ritsa da shi tare da matar shi da kuma yaran shi biyu. Sidira ce kaɗai Allah ya tsiratar da ita, inda aka samu 'yan haɗe da suka ce sun san familinta. Kasancewar ana sanyi sosai, duke take, jikinta yana rawan sanyi, hawaye na daga a cikin ruwan wankin da aka sanya ta yi. Gashi ana busa wata irin iska mai shiga jiki. Lantana ta leko cikin sababi ta ce, Yau na ga abin da ya ishe ni, bai ishi Allah ba. Za ki gama ki zo ki karya ko sai na zo na ci kan uwar ki shegiya mara kunya, wankin da bai wuce awa 1 ba kin daƙile sama da awa 2 a gurin. A tsorace ta kalli inda maganar ke fitowa ta ce, na yanzu zan gama, kar ma ki gama shegiya mai ruwan mutanen daji. A sanyaye take gurje kayan tare da kai hannunta ɗaya tana sosa kanta zuwa wuyarta. Yarinyar ce da ba za ta wuce shekara 11 ba. Baka ce irin bakin nan da zan iya kiran shi golden black. Domin fatar ta ya nuna haka, baka wuluk ce mai wani irin sheƙi fatar ta, sai dai kash ba za ka ga wannan sheƙin ba saboda zunzurutun da ta da dauɗa da suka lulluɓe kyawawan fatar ta. Yanayin jikinta ɗan ƙarami ne, bata da auki, ɗan siririya ce marasa auki. Daga fuskar ta hancinsa dogo har baka, amma sanadin makeran da ya cinye rabin fuskar ta ya sanya baka hango kuma sai wasu irin kuraje ƙananu. Wayar ta ko zuwa kanta, ya ilahi, wasu jerin gwanon kuraje ne wanda kwarkwata take haifar da shi idan yayi yawa akan mutum. Hannu bibbi da saka tana so kanta wanda yake dankare da kitson zanen yawo, wanda iya kusan watan shi 2 tun auren yayanta Atiku wanda yake dafsan da ne a gurin kwara. Bakinta kuwa wanda ya kasance dan ƙarami ya farfashe saboda sanyin hunturun da ake fama da shi. Hannunta da ta saka duka biyu akan ta wasu irin Kano suka yi dan fatar hannun har wani tashi take. Da za a yi dace a saka sosan ƙarfe, to tabbas za su tashi. Kafar ta wanda suka kasance kananu wasu manyan faso ne wanda tsabar girman su da za a saka naira ma ba makawa za su shiga ciki kuma su samu mafaka siyasa. Haka samar kafar ta ya tsatsage saboda rashin kulawa. Rigar jikinta kawai za ka kalla ka fahimci wata tsohuwar roba ce da ta sha gwagwarmayar duniya. Wato da za ka kalli yadda rigar yake ta sha ɗinkin zare da allura, amma a haka bai hana ta yagewa ba. Domin kuwa hannun rigar zuwa wuyan rigar reto yake. Ta yi fitu-fitu ta fita hayyacinta, ga wani abun yunwar da take ji kamar ba za ta rayu ba. Dan ji take uwar hanjinta yana wani irin murɗawa. Tana tsakiya da su kanta aka sake mata rankwashi tsakiyar kanta tana cewa, shegiya algunguma, wato ke ce kai malam ya damu da ke shine zai haɗa ki da bature, mu kuma ga banza. Ya zaki ci uwarki mara mutunci kwashashiya kawai. Riƙe kanta ta yi, hawaye na zubar mata, tana kallon Inna Azumi da gefen idanuwanta. Can sai ga iya Larai ta shigo ta samu tsakiyar bayan ta daidai tana wankin, ta dirka mata dundu cikin jin haushi ta ce, munafuka mai kama da wayo. A rasa wacce za a ce Amil ya aura yar banza sai ke mai muni kamar kashin dare. Kafin ta gama wankin matan gidan sun mata likis, da kyar ta samu ta gama wanke kayan ta kuma ɗaukar bokiti ta nufi cikin gidan domin ɗebo ruwan wanke wanken da za ta yi. A hankali take tafiya cikin tsarin yanayi mai ɗauke da natsuwa da hankali. Take tana zuwa bakin rijiyar ta ɗauki guga ta fara jin ruwan, sai ji ta yi an maki ƙiyarta kamar za ta faɗi. Ta juya cikin tsoro ta ce, yaya Ummu. Buge mata busasshen bakinta ta yi sai ga jini. Rike bakin ta yi, sauran 'yan matan gidan suka fito, sai da suka mata duka sannan suka watse, aka bar ta a kwance a bakin rijiya. Zuwan Lantana da Kande ta ce mata, to fa Lantana yar sarki mulki take ji, ga ta can gindin rijiya kwance. Kwafa ta yi sannan ta ce mata, ba ni faskare na je na shema yar banza yarinyar ni za ta janyo wa tereren bankaɗa biyar bashin ɗan kishiya. Wai me yasa da aka zo kashe danginta suka bar mana yar banza ne manyan idanu kamar na gurjiya? Wai ai dan ma baki ganta ba sai ka ce ita ce ke sayan oman wanki. Abin da ya kuma fasa ta ran Lantana kenan. Ta kuma janyo faskare ta yi waje tana rantsuwa sai ta shema yar banza a yi auren da toshi. Ko da ta fito hango baba Mamman yasa ta juya da itacen gida. Ya dawo da Sidira ya kalli Lantana ya ce mata, ki ji tsoron Allah, duk yaran ki suna ɗaki sai Sidira kika tura ɗiban ruwa. Inda Kamilu da Safiya suka tafi mu ma wata rana muna gurin. Bai dace ku hana yarinya hutawa ba. Ke je ki ɗauki abinci ki ci. Yana kan faɗar haka ya juya abin shi. Ya fita haka ta rabe a jikin bango tana jiran a bata bakin rabanta. Wani kofi Lantana ta nuna mata wanda kuda suna gama sauka a kan shi, wanda kunun ciki ya kasance kaɗan ko ƙasan kofin. Sai tukunyar ɗumame wanda yake gurin wanke-wanke, ki ɗauka jikar azakafi. Jikinta yana rawa ta nufi gurin wanke-wanke. Ko hannu bata wanke ba ta soka wasu mugayen faratanta masu ɗauke da mungun datti. Ta fara cin abincin kamar wacce ta samu nama. Sai da Lantana ta bari hankalin Sidira yayi nisa da cin abincin kai ta rufe ta da duka. Sai da ta mata likis tana huci sannan ta barta. Bayan ta gama cin dukar ta, ta miƙe ta je ta ɗibo ruwan wanke-wanken. Ta zauna ta yi tana yi ana bata kwanuka har aka gama abincin rana bata tashi ba kasancewar dambun tafasa ce. Tana samu ta miƙe aka nuna mata cikin tukunyar dambun ta ce mata, sai ki kankara nan zai ishe ki. Gyaɗa kai ta yi tare da zama ta kankare sannan ta fara ci a hankali. Tana gama ci ta sha ruwa a gurin ta baza haƙarƙarinta sai bacci.
Tun da ya nufi unguwar yake yatsa na fuska domin yatsa na shigowa garin Haɗeja, musamman unguwar kakannin shi. A hankali yake tusa kan motar shi kasan wata bishiyar durumi. Wasu irin yara ya hango yan gajerarru masu rusa rusan ciki da shafaffen duwawu, fuskar su da kuwa tagwayen majina ce wacce ta bushe haɗe da busasshen kunu, sannan kansu gwandal gwandal, gashi sun yi fari sal da ƙasa sakamakon hunturun da ake bugawa na kata'i. Idanun Amin ne ya sauka akan wani yaro wanda majina kore shar ya sauko daga ƙofar hancin shi, aiko ya janye ba tare da jan hancin ya kuma laso inda wani irin amai ya ji tare da kau da kanshi akan yaran. Hango wata yarinya yayi tana cusa hannunta a cikin ƙofar hancinta tana sakace ta sono za ta kai baki, ai bai san lokacin da ya nemi sauƙi amai ba. Da sauri ya fita tare da barin gurin bayan ya rufe motar. Cikin gidan ya nufa inda ya haɗu da Sahiya tare da Harira. Suna ganin shi suke fara sake mishi murmushi da yalayayen haƙoransu. Ɗaura fuska yi tare da kau da kanshi ya nufa cikin gidan, bakin shi ɗauke da sallama. A hankali ya bi sassan gidan ya gaishe su, sannan ya nufi sashin Baba Halliru. Da sallama ya shiga cikin gidan ya tsaya a bakin ƙofa. Lale maraba da zuwa, sannan mutanen Dutse, barka da zuwa. Murmushi yayi sai da Kalisar ta haɗiye yawu don tana karanta littafin Hausa. Ba ta taɓa cin karo da wanda aka taɓa fasalan namiji irin Amil ba. Kai ko za ta mutu ta dawo, ta yi imani za ta fi wancan sakariyar da aka bashi yarinyar da ko girma ba ta yi ba. Nan aka shiga jera mishi ruwa da abin da zai ci. Shi dai idanuwan shi na neman mishi gimbiyar da ake ihun ya je ya ganta sati 3 da suka gabata. Alhaji Ma'aruf shi da wanshi da suke uba ɗaya suke tattaunawa akan yanayin ci gaban da ake samu na kasuwancin shi. A nan yayi shiru cikin damuwa kafin ya ce Malam Halliru, wato yaya, wannan dukiyar da ake kasuwancin da shi ba nawa ba ne, na Hauwa ne. Ina son Aminu ya nutsu ya kuma riƙe dukiyar mahaifiyar shi, amma abu ya tutura da shi ake wawar dukiyar ma. Gashi baya jin magana, shine kwaso yan mata kwaso samari a zo a cika min gida da shaye-shaye. To ka yi mishi aure mana. Kallon wan yayi sannan ya ce ina zan samu wacce za ta iya zama da shi? Akwai mana, ba za a rasa ba, ni zan duba mishi ko na ce na duba mishi. Akwai yar Kamilu, yarinyar tana shin azaba a cikin gidana. Idan na yi magana kamar na kuma kunna mata azabar ce, ba ta da wani girma saboda bata wuce shekara 11 ba. Idan aka bashi ita za ta zame mishi karfan kafa, domin za ta zame mishi reno zai yi kafin ya gama haukar shi ta shiga jikin shi, wanda haka zai sanya ya gane cewa ana haƙuri da shi. Idan ta yi mishi kuskuren kuma ya haɗiye, amma ka yi nazari abin yarinyar tana wahala ne. Na gaji daga nan ta cikin ƙangin rayuwa. Raba idanuwan shi yake yi yana neman inda halittar za ta fito mishi, gefe guda kuma yana sauraron kuskus da mutanen gidan suke a ran shi ce ashe ko ina ba a rasa wahalallu. Ke a tuna ina Sidira take? Tura baki yarinyar take sakamakon tambayar ta da babar ta tai. Ta juya ta yi ta taɓa baki tare da nuna mata ƙofar madafin, ta ce mata innar maga ta canya shi kamar asara a gidan biki. Juya idanun shi ya sauke akan arewa maso yamma na ganin na gidan, ya hango wata buntutuna tana kwance sai barci take. Tun bai ga fuskar ta bai ji amai ya taso mishi. Da kire mike tare da cewa to zan tafi. To Alhaji Karami dan Bature, mun gode, yanzu za ta zo. Yana fita inna Lantana tana bin shi da mungun kallo saboda mungun kyashi da hasada da ta saka waranta. Tsayiya ta nufa inda Sidira take kwance, ta kifa mata mari tare da shure ta da kafa tana faɗin algunguma kawai bi karkatar ki, kin hana kowa farin ciki, gwara ma ki mutu da yanzu ni ce da wannan zuƙeƙen gaya. Tashi ta yi jikinta na rawa ta ce mata ya kifa mata mari ta yi sai da ta daina gani. Ki yi haƙuri, ba zan kuma ba, ta faɗa tana shashshekar kuka. Maza ɗauki wancan ƙazamin hijabin an dubo ki je gurin shi jaka kawai. Daga haka ta fita jikinta na rawa har ta kusan fita waje sai da Ado da ƙarara kamar wacce ta mishi magana ya samu gaban hijab ɗin ya watsa mata tare da guduwa. Kada jikinta ta yi tare da fita. Tun daga nesa ya hango ta, bakin cikin da yake ji kamar ya kashe kanshi dan haushi. Ina ganin ta yi shiga motar tare da nuna mata inda za ta zagayo. Daga cikin zauren gidan Sahiya, Umma Mabaruka, Kibidiyya suna kallon su. Ganin ta shiga motar shi ba san lokacin da suka ja wani mungun tsaki ba saboda sun gama mutuwa akan shi. Wani irin wulakantaccen kallo yayi mata sannan ya ce ba zan kuma zuwa ba, idan kuma na kuma zuwa ki sani zan baki kyauta mutuwa ce. Daga min rigar ki na gani. Jikinta na rawa ta shiga cire hijab din jikinta wanda ya sha mungun dattin bala'i. Sannan gaban hijab ya ta yayage har ƙasa, wuyar hijab din ne a riƙe da hijabin. Sannan wani irin zarni da warin da take fitarwa saboda rashin wanki da kulawa. Wani banzan kallo yi mata mai kunshe da bakin ciki kana da kyankyaminta. Wani ƙarin malolan takaici ne ya tsaya mishi mai cike da tashin hankali, sannan ya ce mata dama a haka suke tunanin zan zauna da ke, babu komai a kirjinki. To idan kika ce zaki aure ni yankar rago zan miki ke.
Ya buga mata tsawa wanda ya sanya ta zabura, take fitsari ya fita a jikinta. Zunzurutun tsoron shi da ya kama ta, wani irin bacin rai ya ji kamar ya rufe ta da mungun duka. Aikuwa ta dago dagwala dagwalan idanuwanta akan shi. Dukar motar yayi cikin tashin hankali jiya tare da gwatsa mata wani mungun kallo tare da buɗe aljihun motar shi. Ya fidda kuɗi ɗan 500 ya watsa mata, sannan ya kuma ce mata, "Buɗe min rigar ki na gani," ya faɗa yana buɗe mata idanu. Cikin call voice ta ce mishi, "Malam ya ha." Toshe hancin shi tare da kakarin amai ya buɗe motar ya shiga sheka amai kamar wanda ya ci mungun abu. Sororo ta tsaya tana duban shi kallon mai cike da tsoro, yana juyawa ya ce, "Na shiga uku, na lalace, me na yi da zafi aka haɗa da wacce za ta kashe ni? Ke sidira kike ko sidira? Billahi azin zan batar da ke matakar aka kuma ce miki zan zo ki gudu kawai, domin zan kai ki inda ake yanka mutane na sayar da waɗannan ƙaramin kanki su yanka ki." To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.